أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogonin Ward, yankin Arkime, kusa da layin marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaji, domin ci gaba da tafsirin wannan sura mai albarka wadda jiya muka fara, kuma mun fara faɗan ko fassara wasu ayoyi daga ciki. Allah bai kaddara kai mu ga fassarawa ba. Insha Allah ta'ala yanzu za mu fara daga farko, yadda kawai za mu fassara ne mu wuce, tunda jiya mun ɗan fara bayani. Kaman ba wani tambaya ko? Akwai tambaya da aka yi ko babu tambaya ko? To, an kawo tambaya amma bai kai ga isowa nan ba. Insha Allah gobe in ya iso za a amsa. Masu tambayin su yi haƙuri. Karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور.
Allah maɗaukakin sarki yana faɗa manzansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ayyuha al-muddathir, da jiya mun yi magana akan me ake nufi da muddathir, kuma me yasa Allah maɗaukakin sarki ya kira shi da wannan suna. Kaman can ya kira shi da ya ayyuhal muzammil, nan kuma ya kira shi da ya ayyuhal muddathir. Mun yi bayani akan zuwa da yayi ya lulluɓa da dai ababe da ya kamata a ce mun yi jiya, mun ɗan taɓa. Gaba Allah maɗaukacin sarki yake gaya mar qum fa anzir, ka tashi ka tunatar da mutane, ka tsoratar da su akan ababen da suke bautawa da shirka da suke yi. Sannan Allah maɗaukacin sarki ya ce wa rabbaka fakabbir, ubangijinka kuma ka ɗaukaka shi, wadda wasu malaman suka ce a'a, kabbara ne lokacin yin sallah, wadda zaka ce Allahu akbar, ma'ana Allah maɗaukakin sarki shi ya fi komai. Kamar yadda ya zo a hadisi, mabuɗin sallah shine wannan takbir ɗin nan da ake yi, a marufinta kuma shine sallama. Sai ya zamto kenan ka girmama ubangijinka a lokacin sallah, ka girmama ubangijinka a kowane lokaci. Wa thiyabaka fatahhir, nan malamai sun yi bayani sosai akan me ake nufi da wa thiyabaka fatahhir. Wasu sun ce ai tufafinka ne zaka tsarkake, wasu malaman kuma sun ce ba tufafi ake nufi ba, ana nufin zuciyarsa, ma'ana ya tsarkaka zuciyarsa daga duk wasu ababe, ya zamto yana bautawa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne tilo, ba tare da ya haɗa shi da wani ba. To kai ma haka idan zaka bautawa Allah, zaka bautawa Allah ne shi kaɗai. Wa thiyabaka fatahhir. Wasu kuma suka ce a'a, ai tufafinsa ne aka ce tufafinsa ya sanya ya zamto baya taɓa ƙasa. Har aka kawo athar na faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ja kayan shi yana mai girman kai, har Sayyidina Abubakar yake cewa yana da wani kaya da yake jan ƙasa, amma shi ba da wannan khuyala ɗin yake ba. Akwai dai magana sosai wadda malamai sun ɗan sako wannan cewa wa thiyabaka fatahhir ana nufin ka sa kaya wadda yake madaidaici, ka tsarkake shi. Misali, ka sa kayan da baya jan ƙasa kuma ba za a ga wani abu na al'auranka ko wani abu makamancin haka ba. Amma fassara ne na malamai haka da yawa akan wannan. Baka da zuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa siyabaka fatahhir war rujiza fahjur. Ar-rujiz su ne gumaka. Allah madaukakin sarki ya ce gumaka kuma ka ƙaurace musu. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi dama baya bautan gunki. To amma yanzu tunda kiransa ake yi da ya bar wani abu wadda ana kiransa ne shi da sauran al'umma, to Allah madaukakin sarki sai umum na lafazin warrujiza fahjur, gumaka ka ƙaurace gaba ɗaya, ka daina. Duk wanda yake bautan gunki kenan a lokacin, kama ana faɗa mar wannan addinin zaka girmama Ubangijinka, sannan kuma zaka ƙaurace wa gumaka, sannan zaka tsarkake zuciyarka daga duk wani abu mara kyau, zaka tsarkake jikinka da tufanka, ya zamto kana da tsarki na tufafi, ka zamto kana da tsarki na zuciya, ka zamto kuma in za ka yi bautawa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai kake bautawa. Wala tamnun tastakthir, kar kuma ka ba da kyauta domin a dawo maka da sama da abin da ka bayar. Ma'ana mutum ya ba da kyauta, yana so yi kyauta, amma burinsa shine in ya bayar shi ma amar me a ba shi sama da abin da ya bayar. Wannan shine wala tamnun tastakthir, ka ba da ɗan wani abu ɗan kaɗan sai a baka mai yawa. Wasu malaman suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa wa manzansa cewa kar ka nuna misali kai annabi ne sai ka ɗan ji wani abu na cewa ai kai annabi ne yanzu, kaman ka kai inda ka kai, duk da babu wannan a cikin al'amari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah Maɗaukakin sarki ne yake magana, ake mara khitab na wahayi. Kai ma kenan yanzu abin da ake so ka koya, in ka yi niyan yin kyauta ko wani abu, ko da za ka bayar ne a wani babba, ka yi kyautan ne in kana son lada to ka yi don Allah. In kai kyautan don Allah shi kenan, in wani abu ya biyo baya wannan riban kafa ce, idan kuma bai biyo baya ba shikenan, daman ba dan a baka kai ba. Amma idan ya zamto kana yin kyauta ne ko za ka ba da kyautan ne saboda a dawo maka da wani abu sama da wannan, ko wani babba ne kake so ka ɗan samu wani abu a wurinsa sai ka yi kyauta, amma kyautan ka ne dan a ɗan baka wani wannan. To Allah maɗaukacin sarki ya ce wa manzansa kar ya yi haka. Fa idza nuqira fi naqur, bayan wayannan bayanan Allah maɗaukacin sarki ya ce ranan da za a busa ƙafo, ranan da za a yi busa, idan aka busa wannan ƙafan me zai faru? To ranan ne fa kowa zai ga abin da yayi, ranan ne magana ya ƙare kenan. Allah maɗaukacin sarki ya ce fa zalika yawma idin yawmun asir, wannan ranan da za a busa ƙafan rana ce mai wahalan gaske, rana ce wadda za a shiga tasko, rana ce wadda kowa zai shiga taitayinsa, musulmai da wadda ba musulmai ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ware alal kafiri na ghairu yasir, su kuma kafirai wannan ranan ba ta da sauƙi a wajensu, saboda ba su da majibincin al'amari, ba su da wani wanda za su yi riƙo da shi, ba wani wanda suka bi shi, asali kafircewa suka yi a wadda ake bi, yasa ake ce musu kafiri. In aka ce kafiri, ma'ana mutum ya ƙi yadda da abin da aka zo mar da shi, sai ya zamto mai ya kafirce wannan abin. To ranar tashin alkiyama za su shiga yanayin da ba su da mafita a cikin wannan yanayin. Wannan kafirai kenan. Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo wani bayani, ana cikin wannan maganan sai aka kawo wani bayani. Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا.
Bari mu je a hankali hankali. Wannan shine Walid bin al-Mughira wadda jiya muka fara maganansa. Shi wannan bawan Allah, bari mu yi bayani can in mun zo za mu ga Allah maɗaukacin sarki ya kawo tarihinsa gaba ɗaya ko kusan gaba ɗaya a cikin wannan sura. Shi mutum ne wanda yake mai kuɗi, Walid, wanda Allah maɗaukacin sarki ce zarni wa man khalaqtu wahida, ai barni da wadda ni na halice shi, kamar misali ni na halice shi cikin mahaifiyarsa shi kaɗai. Wasu kuma suka ce a'a, ai Allah maɗaukakin sarki yana nufin ya halicce shi ne wahid lokacin da ba shi da komai, saboda za mu ji a gaba Allah maɗaukacin sarki ya ba shi dukiya, Allah maɗaukacin sarki ya ba shi ‘ya'ya, Allah maɗaukacin sarki ya ba shi kaifin basira, kamar ya zamto komiye Allah ya haɗa maka. To sai Allah kafin ya kawo bayanin Allah ce zarni wa man khalaqtu wahida, barni da wannan wanda na halicce shi ba shi da komai lokacin da na halicce shi. Bayan na halicce shi me ya faru? Wa ja'altu lahu malan mamduda, sai na sanya mar yana da dukiya masu yawa, yana da dukiya, saboda shi wannan bawan Allah da yanzu za mu faɗi tarihinsa ko kaɗan daga cikin tarihinsa, yana da dukiya, dukiyar da ba wanda ya kai shi dukiya a wannan lokacin, kuma yana da ‘ya'ya, yana da ‘ya'ya da yawa, ga dukiya, ga basira, ga duk abin da za ka kawo mar na fasaha baka isa ka ƙure shi ba. Ma'ana komai ya haɗa, ya haɗa komai na rayuwa, duk wani abu da ake ji na ni'ima, ko wani abu da ake ji na tunƙafo, ko wani abu da ake ji na asali, duka shi yana da shi, yana da shi. Kuma su ne manya-manyan Ƙuraishawa. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba Ƙuraishe ne. Su sai suna ga kaman to yanzu in manzo Allah ya fito a cikin su kuma ya fito da wani abu da yake raba mutum da iyayen shi, kaman wani kaskanci ne. Amma shi ya fi kowa sanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi gaskiya ne. Shi ya sani, yana da fasahan da ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Hamim, nutsuwa yayi tsam, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa wannan mutumin yana jin shi ne. Ya tsaya yana jin manzo Allah. Manzo Allah da gane yana jin shi ya sake karantawa. Da ya karanta, Walid bin Mughira mai yayi? Ya ji wannan abin, kai, wallahi ba tsafi ba ne, wallahi wannan kuma ba maganansa ba ne, wannan ba dai ya sani. Sai ya koma gida, ya koma ya je shiga gida, ya rasa yadda zai yi, cewa to yanzu yaron nan mai imani da shi kamar girman mu ya zube, kafirce, wannan abin da ya zo da shi ba gaskiya ne. Yana cikin yanayi, yana cikin ɗimuwa, sai Abu Jahal ya zo ya samu mutane, daman sun taru. Abin da ya tarar da su shine suna tunanin musim na Hajj wanda muka fara magana a kai yanzu, lokacin hajji ya kusa a wannan lokacin. To ta ya za mu yi mu je mu samu mutanen nan mu nuna musu wannan yaron abin da ya zo ba gaskiya ba ne, amma ya zamto da kalma ɗaya muka ce, kar mu ce ai kaza ne shi, wasu ce ai kaza ne shi, wasu ce ai kaza ne shi, sai a samu matsala. Yanzu yaya za a yi mu haɗu mu tafi da kalma ɗaya? An zo kuma shi ya je ya ji karatu, wanda shi yana daga cikin manya, shi Abu Jahl yana daga cikin manya, kamar yadda shi Walid bin al-Mughira shi ma yana daga cikin manya. To kuma shi sai ya tashi ya basu ya tafi, saboda me? Abin da ya ji ya sani ba waƙa ba ne. Sai suka ɗimauci. Misali yanzu in kaman wana ma, kaman a ce Walid bin al-Mughira zai yi imani, to ya za mu yi kenan? Ai an samu matsala sosai, kuma abin da muke kai na da kenan za a samu matsala, ya kamata mu nemi mafita. Suka rasa yadda za su. Abu Jahal ya ce ka kun samu matsala, ni zan kawo muku mafita, ni zan kawo muku mafita, yanzu nan za ku ga an zo da mafita, ku jira kawai. Abu Jahal ya tashi ya je buga mar ƙofa. A waye? A Walid bin al-Mughira. Ya je buga mar ƙofa cewa yana neman shi. Da ya bashi izini ya zo, sai Abu Jahal ya shiga ransa a ɓace, fuskansa a turɓune, ya same shi, yake ce mar me ya faru ɗan uwana, ya na ganka a wani irin yanayi? Yake cewa to ya ba zan shiga yanayi ba, an ce ka ji maganan Ibn Abi Kabsha, ka yadda da shi, sannan bayan haka ma abin mamakin shine ka koma kana cin ragowan abincinsu, kana zuwa ka ci ragowan abincin da suke ci da ragowan abincin da sahabbai ma suke ci. Shi yasa muka ga mu a matsayinmu Na Qurayshawa, ya kamata mu haɗa ma wani abu mu kawo maka saboda ka daina zuwa kaman kana maula, kaman kai ka girma ka je ka yi maula, duk abin da Allah ma amma kana maula. Ƙarya ya haɗa, ba haka ba ne. Shi da ya ce musu zai kawo mafita, ma'ana zan haɗa ƙarya da zai haɗa ƙarya da zai je ya same shi, wanda in ya gaya mar ya sani Balarabe yana da izza, yana ji yana da sharafin nafs, cewa shi fa ba zai je ya nemi abu bayan yana da wannan abun ba, saboda yana jinsa in ya haka ya kaskantar da kanshi. Ta yaya mai kuɗi wanda yake da wadata, wanda yake da komai, a ce ya je yana karɓan sauran abincin wa'anda tukunna ma mutane ba su gama yin imani da su ba? Abin ya ɓata ma rai sosai, ransa ya ɓaci, ya ce to bari ina zuwa. Ya ce musu ina zuwa. Sai ya shirya suka fita, aka fita tare da shi. Da aka fita tare da shi, ya je ya samu al'umman nan da suke zaune, ya gansu, ya gansu, ya gansu. To a nan ne yake tunani, yanzu yaya, me zai yi, me zai faɗa musu, wani irin zance zai sanar da su akan wannan bawan Allah da yanzu aka zo aka ce na koma ina maula a wajen shi, yanzu ni ne nake maula a wajen shi. Sai tashi ya ce musu, kun ji maganan Ibn Abi Kabsha? Kun ji maganan Muhammad? Suka ce eh, sun ji. Ya ce wallahi maganan da yake faɗa wallahi ba maganan mahaukaci ba ne, saboda ba mu taɓa ganin wani abu na hauka ba. Kowa a cikinsu ya shiga wani irin yanayi. To wannan me zai faɗa mana yanzu? Me zai faɗa? Ya ce ba mahaukaci ba ne, sannan ya ce wallahi wannan da ya zo da wannan zancen da ya faɗa ba zance ne da bokaye suka haɗa ba, saboda ai ba mu taɓa ganin sa yayi wani abu na bokanci ba. Wannan yana ta kokkorewa, yana ta korewa, yana ta korewa, ya ce wallahi ba kaza ba ne, wallahi ba kaza ba ne. Har Abu Jahal ya shiga yanayi, yana ga yanzu wannan bawan Allah duk abin da na je na mar da ƙaryan da na je na haɗa, amma har yanzu ya dawo yana zai yabe shi kenan. Har yanzu zai yabi wannan yaron da muka zo mun gama yi da shi, na je na nuna mar an ce kaza, an ce kaza, duk da ba abin da ya faru. Sai ya tsaya ya nutsu, ya ce wallahi abin da ya zo da shi ba komai ba ne sai dai sihiri, sai dai sihiri. Aka gama kallawa mu je sha ruwa ka kawo mana ayoyin, tunda mun ɗan kawo bayanin a dunkule. Ka ina muka tsaya ɗazu? Wala tamnun tastaksir.
وجعلت له مالا ممدودا.
Mun yi aya na 6.
Aya na 12.
Menene aya na 7?
Na 7.
Mun tsallake aya 1, mun tsallake aya 1. Wali rabbika fasbir, akwai ko?
Eh.
Ban karanta, ban yi bayanin wannan ba. Haka yake ko? Wala tamnun tastakthir, sai me? Sai wali rabbika.
Fasbir.
Na tsallake, ban ce komai akai ba, duk da wali rabbika fasbir shine bayanin da aka kawo na baya, da kuma aka ce kakka yi kyauta a matsayinka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana neman a yi maka ƙari. To wali rabbika fasbir, kuma akan kira da za ka yi zuwa ga Ubangijinka, fasbir, ka yi haƙuri akan duk abin da zai biyo bayan wannan, mana duk abin da zai faru, kamar ababen da suke faruwa wanda mun karanta a suratul Muzammil, da ababen da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake rarrashinsa cewa ka yi haƙuri saboda Ubangijinka. Ma'ana asali a musulunci ko a da'awa, haƙuri iri uku ne. Ana yin haƙuri ne a abubuwa guda uku. Akwai as-sabru ala ta'a, ma'ana mutum yayi haƙuri wajen bauta wa Ubangiji. Haƙuri za ka yi, za ka ga wani lokaci a gajiye kake, lokacin sallah ya yi, sai ka yi me? Ka yi haƙuri ka bauta wa Allah, saboda Allah ne ya ce ka bauta ma. Kana azumi, yunwa, wahala, kishirwa a kanka kake, amma bautan Ubangiji ne, saboda baka da zaɓi a kai. Yanzu in mutum yana da zaɓi, in ya sha wahala azumi, in zaɓinsa ne, ai zai iya cewa kawai zai sha ruwa, tunda a kaina nake yi, a kaina nake, to ba matsala, ina ga dama ne, in ban ga dama ba kan ne. A'a, A kanka kake yi, amma sunansa ibada. Tunda ibada ne kenan ya zama wajibi a kanka. In ka yi, ka samu lada, in baka yi ba, ka saba wa Ubangijinka. Haka duk wasu abubuwa na da'a suke. Shine Allah madaukakin sarki ce wa rabbika fasbir. Wannan sabru ala ta'a kenan. Sannan akwai wani haƙuri da ake shi ma sabr ne, amma anil ma'siya. Kai haƙuri da saɓawa Allah, sai kar ka yi. Ga abin kana gani, kana da dama za ka iya saɓawa Allah, ba wanda ya isa ya hana ka, komai ya zo maka a fili. Kawai abin da ya rage maka shine ka saɓawa Allah. A nan sai ka yi haƙuri, ka bi umarnin Ubangiji, tunda shi ne ya hana a saɓa mar. Yanzu sai ka ɗaukaka Ubangijinka akan wannan saɓan da ka tsinta. Ka ga, a wani abin zan iya ɗauka, amma ina ɗauka ba nawa bane, kuma ba wanda yake gani na. To sai ka yi haƙuri don Ubangijinka, ka ga cewa Ubangijin naka yana ganin ka, kuma shi ya hana ka, sai ka yi haƙuri akan haka. Ya zamto as-sabr anil ma'siya. Sai akwai kuma as-sabr da ake akan aqdarillahi al-mu'lima. Akwai ababe da suke samun mutum na ƙaddara. Kaga abu ya same ka, ba ka san abin, amma ka Allah ya ƙaddara maka. To anan akwai arrida da za ka yi, shine ka yadda da cewa Allah Maɗaukakin sarki ne ya ɗora maka wannan abin, kuma sai ka yi haƙuri. Ba ana nufin yadda da wannan abin, ka yadda cewa Allah ne ya ɗora maka, kar ka nemi mafita a wannan matsalan ba. Kuma abin da ake nufi shine Allah ya ƙaddara maka baka da lafiya, kanka yana ciwo, sai ka yadda Allah ne ya ɗora maka wannan ciwon kan, kuma kana roƙon Allah maɗaukacin sarki ya baka lada, saboda in kai rashin lafiya kuma ka yadda Allah ne ɗora maka wannan rashin lafiya, lada za ka samu. To ciwon kai ya zo, sai kai haƙuri. Da kai haƙuri, ba a ce haƙurin har na shan magani ba. Za ka je ka nemi magani. Neman maganinka ba shi yake nuna cewa ba ka yadda da ƙaddarar ba. Ga ƙaddara ce dai ta zo kuma ta riga ta faru, amma ka yadda da ƙaddarar Allah ne ɗora maka, sai ka nemi magani, shikenan ka gama. Wani abu ka rasa na dukiya, wani abu ka rasa na yara, wani abu ka rasa na abubuwan rayuwa, na more rayuwa, sai ka yi haƙuri, ka tabbatar da cewa Allah ne ya ɗora maka. La'alla za ka ga wajen rasa wannan abun akwai wani shine sababi. To ko da sababi ne, ai akwai asalin wanda yake sabbaba sababin, akwai ubangijin sababin. Sai ka yi imani da ubangijin sababin nan shine ya ƙaddara wannan abin ya faru a hannun wannan mutumin da ya ma wannan abin. Idan ka gane haka, shikenan sai ka yi haƙuri da abin da ya faru. Wannan kuma ba shi ya hana ɗaukan mataki saboda kar wannan abin ya sake faruwa inda gangan aka yi ba. In kuma ya riga ya faru, a ƙa'idar rayuwa in abu ya faru ba a magana akan cewa me yasa ya faru, a'a, sai dai a gyara gaba kar ya faru. Sannan wanda ya faru kuma yaya za a yi a shawo kan abin saboda kar ya faru, amma ba wai me yasa ya faru. In aka tsaya ana binciken wannan abubuwa sai su lalace. Almuhim dai ana haƙuri ne a shari'a akan abubuwa guda uku a dunkule. Na farko shine a yi haƙuri akan bautawa Allah, a yi haƙuri akan ababen da Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara ya samu mutum, kuma abin ya zamto ba na jin daɗi ba ne, sai mutum ya yi haƙuri akan wannan abin. Sai kuma haƙuri da mutum zai yi wajen barin saɓawa Allah ko da ya samu dama, saboda so da yawa ya ga ka samu dama, kana da daman da za ka iya saɓawa Allah, to sai ka yi haƙuri ka bari wannan abin kakka aikata. Saboda me? Saboda Ubangijinka yana kallon ka, kuma Ubangijinka ya hana. Wannan shine abin da muka manta na wali rabbika fasbir, ana ka yi haƙuri saboda Ubangijinka. A ina muke, akramakallahu?
وجعلت له مالا ممدودا.
Waja'altu lahu malan mamduda. Shi wannan wadda muke bayani a kansa shine Walid. Allah maɗaukacin sarki ya bashi dukiya, dukiyan kuma yalwataccen dukiya, yana da yalwataccen dukiya. Shi yasa da Abu Jahal ya same shi ya mar wannan ƙaryan, sai hankalinsa ya tashi, ya fito. Mutane suka yi mamakin da ya tashi a gaban mutane yana bayani. Da farko yana cewa ba boka bane, ba mahaukaci bane, ba mawaƙi bane. Dan har ya ce ba mawaƙi bane, saboda shi Walid ya iya waƙa kuma ya san waƙa. Kuma asali kamar yadda muka faɗa, ai Larabawa suna baje kolin zance. Ba mun yi ba a suratul Jin, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su tafi suku Ukaz, Za a tafi wannan inda ake baje kolin zance ne. A wannan wajen idan aka je so wannan so ɗin ana ga fasaha ne, ina masu fasaha suke. Mutum zai iya zuwa ya yo abiyat ɗinsa, ma'ana ka yo abu kaman waƙa da suke ba irin waƙa na yanzu ba, ba waƙa na shashanci ba, ba waƙa wadda bai da ma'ana ba, a'a, ba kuma waƙa mai kiɗa ba ne asali. Kawai mutum ne zai zo ya tsaro wani magana wadda magana akwai hikima a cikin magana, hikima ne sosai zai tsaro, musamman zai yi ta zama yana tsarawa yana tsarawa saboda wani lokacin ya zo. In lokacin ya zo sai ya tafi ya samu mutane, sai ya tashi ya ce ni ne ɗan ƙabila kaza, saboda su Larabawa suna ji da ƙabilansu, ni ne ɗan ƙabila kaza, ni ne kaza, sannan ya yi waƙa. To mutum zai haɗa waƙan sai komai da komai ya zo yana faɗan guda ɗaya, la'alla zai haɗa 100, yana faɗan ɗaya sai a ce tsaya, ka yi kuskure bakwai a ciki. Ya ce a ina da ina ne, sai a ce mar ai kaza da ka faɗa, da kaza ka faɗa da shi ne zai fi. Kai yanzu da ka zo ka ce mana kaza, ba kaza ake cewa ba, kaza ake cewa. Kai da ka ce kaza, kaza ake cewa. A nan sai a yi me? Sai ya koma baya, sai ya ji kunya. Daga baiti ɗaya shi da yake so ya kawo abiyat guda 100, yana so ya kawo waƙoƙi guda 100 wadda suke cike da hikima, sai ya kawo ɗaya. A ɗayan nan sai aka marme, aka dakatar da shi. Da aka dakatar da shi kuma sai ya koma gefe. Me ya sa na kawo wannan? Saboda Allah maɗaukakin sarki ai da ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya turo shi ne da me? Jawami'il kalim, ga fasaha ga komai. Ai Larabawa, Qurayshawa ba wanda ya kai su fasaha a lokacin, fasaha da iya zance da za su yi magana ka ji kawai maganan haka yake, su yi baiti ka ji kawai abin haka yake. To da aka tashi aka turo musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani, Qur'ani kuma ba zancen da ya kai shi daɗi, zancen Ubangiji ne, ba zancen da ya kai shi fasaha da balaga da aman zance babu. Shi yasa ayi Walid din da farko da ya ji sai ga duk fasahan da yake da shi a matsayinsa na bakure shi, wannan ba mutum ne yayi ba. Ya ji, ya ji, ya ji ba mutum ne yayi ba. Amma ku ga wani abu da yake shirya na Ubangiji ne, ya farga ya gane, ya fahimta, ya tabbatar, wallahi ya san cewa Ƙur'ani ba maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, saboda ai Allah yana tura wa mutane annabi ne da irin sai ba shi wani mu'jiza da irin abin da mutanen suke tunkafo da shi. Haka Allah yake yi. Duk da mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai mu'jiza ce gagarabadau, saboda Qur'ani tun a can ka gagare su. Larabawan sun yi sun yi, an ce ku kawo, ba su kawo ba. Musailama da aka ce ya kawo, ya ce zai kawo, kwaba ya kawo. Duk Balarabe yana jin Musailamatul Kazzab in yayi magana kawai zai ce ƙarya kake, wannan ba Qur'ani ba ne, saboda sun san magana. To Allah da ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da yake da amanzance da balaga da komai da komai, tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har izuwa yau, ba wani wanda ya taɓa ƙoƙarin ya kawo aya, ayan ta zamto ta yi kama da aya kama, babu, babu. To shi yasa shi wannan bawan Allah Walid din ya ce musu ba kuma mawaƙi ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda ba mawaƙi ba ne, to ai dole sai ya nema mar abu. Shi yasa ya ce sihiri ne wanda yake tasiri a jikin mutum. Ƙur'ani da manzo Allah yake faɗa wa mutane, to sihiri ne da yake tasiri a jikin mutum. Saboda idan ya ce sihiri ne kawai haka, ya san manzo Allah ba masihirci ba ne. A gari ana magana ana ce mar mai gaskiya, duk inda aka gan shi, shi mai gaskiya ne. To ya za a ce kuma yana sihiri? Ba a taɓa ganin shi ya yi sihiri ba. Amma dai da ya ce sihiri ne wanda yake bin jikin mutum, sai ya sanya mutum ya manta abin da yake ciki, har ma ya zo ya yi imani da shi, la'alla ma in dai aka ce a je yaƙi sai ya kashe mahaifinsa. Shikenan sai suka ji daɗi, sai suka ji daɗi, yanzu ya sama musu mafita. Abu Jahal shi ma ya ji daɗi, ya je ya haɗa ƙarya. Bayan ya haɗa ƙarya, shi kuma abin ya ba shi haushi, sai ya bi son zuciyarsa, sai ya bi son zuciyarsa. In ba son zuciya ba, ai ya gane Qur'ani ne. Da ya koma gida, da ya koma gida me ya kamata ya zo yi? Ya yi imani. Sai ya yi imani kawai ya yadda. To abin da shi Abu Jahal ya hango, A matsayinsa na Abu Jahal, manya a cikin Qurayshawa, manyan kafirai, bari ya je ya tare abin tun da wuri, kar abin ya zo ya lalace. Shi yana ga imaninsa ai an shiga matsala yanzu aka ce ya imani, Abu Jahal shi ne ya rage fa da 'yan wasu 'yan ƙanana. Shikenan sai ya je taro shi, da ya taro shi kuma Allah bai nufe shi da shari'a ba, shari'a na Ubangiji ne. Allah bai nufe shi da shari'a ba, duk da ya gane ya tabbatar. Ko da ya zo sai da in kuka kula ya kore musu maganganun da suke faɗa, saboda ai wasu na cewa kahin ne. Allah ya ce me ya ce me da aka ce kahin ne shi, wa ma huwa bi qawli kahin. Allah madaukakin sarki Na'am, akwai sha'ir din, babu kahin.
ولا بقول شاعر. Akwai wala bi qawli kahin.
Wala bi qawli kahin, ba kuma faɗi ne na boka ba. Sun ce boka ne, an ce ba boka ba ne. Sun ce sha'ir ne, an ce ba sha'ir ba ne. A'a. Sun ce mahaukaci ne, an ce ba mahaukaci ba ne. Kuma shi wannan wali ɗin shi ya fi kowa sanin haka, har sihirin ma ya sani cewa wallahi ba masihirci ba ne. To amma yanzu idan ya yadda ya faɗo, yana ga yana yadda cewa wannan annabi ne, to fa shikenan duk girman sannan yana ga kawai zai je ne ya tankwasa kafa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ga yanzu ni ɗin nan kaman shi da wannan abin da Allah ya mana dukiya da yara, a ce ya je ya tankwasa kafan shi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin a ce a wahayi ya zo su haddace a ce kaza, kawai sai ya ce a'a, shi fa wallahi ba zai imani ba, sai bai imani ba, sai ya kawo mafita ga sauran larabawan nan. Kun ga wannan kenan shari'a ta Ubangiji ne. In ba da haka ba ai har kaman ma ya shari'a, tunda ya tafi gida ya basu yana ta tunani akan abin da ya ji na Ƙur'ani, ya ji ayoyi wadda ba mai fasahan da zai iya kawowa. Kuma haka Allah ke, kamar yadda ɗazu na fara bayani, Annabi Musa da za a tura shi wajen Fir'auna, me suka shahara da shi su mutanen Fir'auna? Me suka shahara da shi? Sihiri. Sai aka turo musu da abin da ba sihiri ba ne, mu'ujiza ce kuma ta fi ƙarfin sihirin nasu. Annabi Isa mutanensa me suka shahara da shi? Me suka shahara da shi? Tib, likitanci. Ƙwararru ne a likitanci, likitoci ne a cikinsu masu yawa. Duk wani irin rashin lafiya ko wani abu su sun ƙware a kai. Sai Allah ya tura musu da Annabi Isa. Shi me yake yi? Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Shi da yaje sai ya taho musu da abin da idan makaho ne kai zai warkar da kai, idan kai kuturu ne shi ma zai warkar da kai, amma da mai? Da izinin Allah. Sai ya kawo abin da duk cikinsu ba wanda zai iya yi, shine tada macece. Zai tada macece, mutum ya mutu ma ya tada shi, amma da me? Da izinin Ubangiji. Ma'ana kenan Allah maɗaukacin sarki yana tura annabi a cikin mutane, sai a tura muku da abin da kuke ji da shi, sai a zo muku da ba irin naku ba ne, sai a zo muku da abin a wani irin yanayi na mu'ujiza, yadda kun sani cewa ba wadda zai iya wannan abin sai Ubangiji. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihinsa. Aka kalla wace aya muke ne? Mun fita.
Inna wa banina shuhuda.
Na'am.
Wa banina shuhuda.
Na'am, Allah madaukakin sarki da yace wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Bayan Allah madaukakin sarki shi wannan mutumin da yazo yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai matsafi ne wanda tsafin sa yake shiga jikin mutum, Allah ya bashi dukiya. Bayan Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi ƴaƴa. Ƴaƴan kuma shuhudan, ba sa zuwa ko ina. Ma'ana idan kaga mutum yana da ƴaƴa, duk wanda yake da yara a ƙa'ida na rayuwa baya son rabuwa da su, yana so ko da yaushe yaransa suna tare da shi, ta yadda in yana son ya gawa na gashi nan, in yana so ya gawa na gashi nan, in yana so ya gawa na gashi nan. Ai rashi ne yasa yaran za su fita su je su nemo, amma idan uban yana da shi dukiyar da ya fi ƙarfin aje wai wani abu a zo a rasa, ba wanda zai je ko ina. Kowa zai zauna a fadan mahaifinsa kawai. Idan ana buƙatan kuɗi ne akwai, idan ana buƙatan menene akwai, idan ana buƙatan komai kuke so akwai. To sai zamto yaransa suna tare da shi, ma'ana suna cikin inda yake, duk abin da suke nema kuma za su samu. Wannan wadata ce take sawa haka, wadata ce take sawa mutum kawai ya bar yaransa tare da shi. Amma duk wanda kaga bar yaransa suna gida ko da yaushe kuma shi kuma ba shi da wadata, to bai tsari mai kyau akan shi ba.
Saboda tsari mai kyau shine su fita su nema, su fita su nema. In ka ga mutum ya bar su a gida, to wadata ce take sawa a bari. Wadata ko wadda take duk abin da aka nema za a samu. Saboda haka to me zai sa a fita? To wannan yana daga cikin cikan ni'ima a ɗan adam, ya zamto yaranka suna tare da kai ko da yaushe, kana kallon su ko da yaushe. To shi Allah ya mar wannan ni'ima saboda dukiyarsa, yaran suna nan, ba wanda zai je fatauci a cikin su, ba wanda zai fita kasuwa. Akwai masu aiki da za su je kasuwa. Kuɗi kake so, akwai kuɗi. Aure kake so, za a yi ma. Ko me kake so za a baka. Za ka fita ka je ka nema? Ba za ka fita ka nema ba. Ka san kai da talauci kunya na riga. To haka Allah ya mar wannan ni'iman. Sai mai Allah ya ce akramaka Allah.
ومهدت له تمهيدا.
Na'am.
ثم يطمع أن أزيد.
Shi wannan bawan Allah, Allah ya yassare mar komai, komai an bashi da daman yin imanin ma akwai dama. Ga dama Allah ya bashi da zai iya yin imani. Kun gani ai mun karanta yadda har abin ya shiga zuciyar shi, har ya shiga. Amma da Abu Jahal ya je mar aikin Abu Jahal, shikenan sai ya dawo ya kafirci. To bayan ya kafirce, duk wannan kafirce wanda ya kuma sai yana buƙatar Allah maɗaukacin sarki ya ƙara masa. Yana buƙatar Allah maɗaukacin sarki ya ƙara masa daga cikin ni'imominsa. Allah ya ce kalla.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر.
Bari mu gama da wannan faifayin. Allah maɗaukakin sarki da ya ce kalla innahu kana li ayatina anida. Ai shi wannan Walid ɗan gidan Mughira ɗin, shi ya kangare ga ayoyin Ubangiji, ya ƙi, ya ga abin a fili. Ai kaman ka ga abu ne bayan ka gama ganin komai ya fito maka fili, ka tabbatar da gaskiya, sai ka ce ba zan ba. Kamar haka ne yayi. To da wadda kuma bai gama gane abun ba, akwai wadda shi bai gama gane abu amma dai shi tukuna bai ma yadda ba, balle ya dan gane, zuciyarsa ba ta samu nutsuwa ba. Akwai bambanci da wadda kuma ya nutsu, ya gane, ya tabbatar da abin gaskiya ne, ga abin ya fito maka fili baro-baro, sai ya ce to ba zan yi ba. To shi haka yi, sai da komai ya fito maka fili, ya gama gane komai, sai ya ce shi ba zai yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce sa'urhiquhu sa'uda. To wannan shi wannan bawan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce zai sa shi cikin wuta wacce take sa'uda. Malamai sun ce sa'uda asali wani babban dutse ne a cikin jahannama wanda yake da tsayin gaske, yana cikin jahannama, narkon azaba ne a tattare da wannan dutsen. Amma haka za su yi ta hawa dutsen, in sun tafi can fatan su ya jeme, sun yi kaza, su faɗo su sake hawa, haka abin da za su yi ta yi kenan. Sa'urhiquhu sa'uda. Me Allah ya ce akramaka Allahu?
إنه فكر وقدر.
Wannan lokacin da Abu Jahal ya kira shi ne, lokacin da Abu Jahal ɗazu muke magana ya kira shi, ya zo ya samu mutanensa, shi ne tsaya yake tunani, ya yi shiru, ya yi tsam, yana tunani, yanzu wannan me zan faɗa musu, me zan faɗa musu? Yana tunanin abin da zai ya faɗi wannan, in ya kawo wannan sai ya ga ba daidai ba ne ba, ya kawo wancan sai ya ga ba daidai ba ne, ya kawo wancan sai ya ga ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki mai ce a karmakallahu?
فقتل كيف قدر.
To Allah madaukakin sarki ya tsinewa abin da yake tunanin, ko wani azaba ne wanda zai same shi a wannan tunani da yake ta yi, yana ganin zai yi kaza, yana yi. To Allah madaukakin sarki ana ba shi raddin abin da yake yi. Thumma qutila kaifa qaddar. Yana yi, Allah tsinewa abin da yake, ba albarka cikin wannan tunanin. Tunda ba albarka, za a samu natija mai kyau? Ba za a samu sakamako mai kyau ba, saboda tunani ce wadda asalinta babu abu mai kyau a tattare da tunanin. Idan kana tunani amma asali abin da kake tunani a kai tsakani da Allah kake tunani, to Allah maɗaukacin sarki zai baka mafita a abin da kake insha Allah. Amma in ya zamto kana tunani ne akan abu, amma asali kai ranka ya tafi wani waje, ba gaskiya kake so ba, amma dai an baka dama ka yi tunani, to ba yadda za ka yi tunanin naka ya samu sakamako mai kyau. Yasa Allah maɗaukacin sarki da ya riga ya san zuciyar shi ba zai yi imani ba, kafiri ne shi, san ransa zai bi. Sai Allah maɗaukacin sarki bai sa albarka cikin tunanin da yake ba, saboda haka ya so, sai Allah ya bar shi da tunanin nasa.
Sai ya yi me? Summa nazar. To a nan zai yanke hukunci ba, zai yanke hukunci tunda ya gama tunaninsa, ya tsaya. In ya gano, kamar yadda ya ce ba boka ba ne, in ya gano ba mahaukaci ba ne, in ya gano ba mawaƙi ba ne, ya tsaya sai ya tsam, zai yanke hukunci. Sai mai aka gama kallahu? Sun ma'abasa.
ثم عبس وبسر.
Sai ya turɓuna fuskansa, ya leƙa, yanzu zai ciro ya faɗa abin da yake so ya yi. Wannan ransa ya ɓaci, zai yanke hukunci. Wanda ɗazu muka ce sun tsaya tsam suna jiran me zai ce, sai ya ce musu ai mene shi matsafi ne. To kafin nan ga nan yadda abin Allah maɗaukacin sarki yake ba da labari. Sun ma'abasa wa basa, ya tsaya turɓuna fuskansa, sannan ya tsaya ya gano meye zai faɗa. Yanzu ya samu abin da zai faɗa, ya samu abin da zai faɗa kenan. Me ya ce aka rama kallahu?
ثم أدبر واستكبر.
Yawwa, abin da yake nan, adbara anil haq, sai ya juya wa gaskiya, saboda ai ya gano gaskiyan. To amma da ya gama bin wannan tunanin nasa da tunanin da ya yi da abubuwan da ya yi da komai da ya yi, kawai sai ya juya akan gaskiya. Dan me? Dan girman kan da yake da shi. Sai ya yi girman kai, ya juya a gaskiya, ya ƙi bi, sai ya girman kai. Da ya girman kai, sai me ya faru aka gama kallahu?
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Shine abin da ya faɗa, wanda muka faɗa kenan, cewa wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba komai ba ne sai sihiri wanda yake tasiri a jikin mutane. Ai babu ɓatan da ya wuce wannan, a ce ka gano gaskiya, ka gani, ka yi komai, amma saboda san rai da bin san ran da kuma karin mutane su zarge ka, sai ka ce ai ba zan bi ba, ni ba zan bi gaskiya ba, saboda in na bi gaskiya zan faɗo, ai mutane za su yi kaza, ai mutane za su yi kaza, ai mutane za su yi kaza. A nan a cikin wannan bayani da Allah Maɗaukakin sarki koro a wannan sura, akwai ababe da yawa na fa'idantuwa wadda za ka gani a rayuwa. Abu na farko wadda za mu iya gani na kusa wadda yanzu na faɗa shine me? Duk lokacin da kake so ka yanke hukunci, to ka ji tsoron Allah. In za ka yanke hukunci akan abu, ka ji tsoron Allah, ka yi tunani akan abun, kuma ka sa Allah Maɗaukakin sarki ya zamto shine majibincin lamuranka. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya datar da kai wajen yanke hukunci akan abin daidai. A karan kanka ne ko a wasu ne za ka yi. Kar ka yi dubi zuwa ga waye zo da abin, kamar yadda shi wannan Walid ɗan gidan Mughira, me yasa bai yarda da abin ba ne? Saboda ai wanda ya zo da shi manzon Allah ne, ma'ana yaro ne a cikin su, yaro ne a cikin su. Ina ma a ce shi ne yanzu da yake da wannan dukiyan, da yake da wannan yaran, da yake da a ce shi ne aka bashi annabta, ko Abu Jahal ne, tunda Abu Jahal tsaransa ne, ko wani makamancin su. Amma yanzu wannan yaron ya za a yi mu bi shi mu je mu mara kaza da kaza? To wannan girman kan da ya yi da rashin dogaro ga Ubangiji sai zamto sakamakon abin da ya faru da shi. Me ya faru da shi? Kawai ya ce wannan abin sihiri ne. To wallahi ko kai ne ko waye ne, idan zai yi abu a al'amuransa, in baka sa Allah a ciki ba, za ka ga da ƙarshe sakamakon abin ba zai kyau ba. Sai ka yi ta tunanin ya aka yi haka, ba komai ba ne, ai kai ne, kai ne baka sa Ubangiji a ranka lokacin da kake abun ba. Sai ka zaci kaman kana da wayo, kana da kaifin basira, kai ka ga jiya ka ga yau. Saboda haka za ka yanke hukunci ne a karan kanka da kuma irin tunaninka, ba tare da ka nemi taufiki na Ubangiji ba. Saboda Ubangiji shi yake ba da taufiki a mutum. Taufiki kuma ya kai kusan gida uku. Ma'ana dacewa, in aka ce taufiki shine dacewa akan abu, ya ma'ana abin ya zamto daidai ne kuma shari'a haka yake so. Akwai taufiki wanda yake lokacin da zaka fara, ka fara wani abu, fara wanda zaka yi ma wani abin alkhairi taufiki ne. Akwai wanda yana fara abin alkhairi, yana cikin yi zaka ga ya daina. Me yasa? Bai samu taufiki ba ne a wajen ubangijin shi na tsakiya da ake samu. Ma'ana farkon al'amari da tsakiyar al'amari shi ma ana samun taufiki. Wani kuma sai ya zo kusan ƙarshen abin sai aka ga an samu matsala. Ko ya niyan zai yi, har ya gama tanada abin da zai tanada, ya gama komai da komai, saura kiris sai ya fasa, bai samu taufiki ba wajen ubangijin shi a ƙarshe.
Ma'ana tawfiqin ana iya farawa ka samu Allah ya baka tawfiki a wannan lokacin, amma kana cikin yi sai ga ka daina ko ka fasa, ko ka so ne kai aikin alkhairi, ka gama tsarawa, ka gama komai da komai, da ka zo tsakiya sai ka fasa saboda an ɓata ma rai a tsakiyar sai ka fasa, to baka da ladan komai. Asali wannan abin kenan kana so ne kar kowa ya ɓata maka ran in za ka yi, kenan ba don Ubangijinka za ka yi ba. In dan Ubangijinka za ka yi wannan abin, to wani ya ɓata ma rai, wani ya ma duk abin da za a ma me yi yayi abin da zai yi. Amma Allah ya baka taufiki tun da ka fara, ka kau da idanka ga duk wani wanda zai ce wani abu, kawai ka je kai kayanka. So da yawa za ka ga mutane suna samun matsala ba sani ba, zai fara yin abu na alkhairi, wasu suna shigo mar, ko wani in ya zo ya dan faɗo wani magana, ya ga magana ta ɓata mara, sai ya ce an fasa ma. To daman dan shi za ka yi kenan, sai da kaga bai yabe ka ba sai ka fasa. Amma da dan Ubangiji za ka yi, ka za ka yi ne saboda neman lada, neman yarda a wajen Ubangijinka. To ba shi ba, dukkan mutanen da za ka musu abin masu zage ka, kai daman ba dan su za ka yi ba, kawai za su amfana da abin ne saboda kai ka yi dan Allah. To a nan idan kai dan Ubangiji sai kuma kana so mutane su amfana, wannan ba komai ba ne, ɗoriya ne akan niyya da kai. Amma ta zamto niyyarka ta farko ita ce me ka yi abin saboda Ubangiji, ka samu taufiki a wajen Ubangiji, ka zo kana cikin tsakiyar yin abin ka samu taufiki, har ka zo ƙarshe ka samu taufiki, kaga kenan ka samu taufiki a gaba ɗaya abubuwan da za ka yi. Yanzu wannan bawan Allah Walid, ai kusan da farko kamar zai samu taufiki, tunda har ya koma yana tunani, har ya bar mutanensa da aka taru. To amma Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake shiryar da mutum, shi ne yake duk abin da kaga ya faru, Allah Maɗaukakin sarki da ilimi ya yi wannan abin. Sai Allah ya sanya wani bawa daga cikin bayin Allah, shine waye? Wannan Abu Jahal ɗin ya same shi, sai je wargaza mar tunaninsa da yake yi, sai zamto bai samu tawfiki ba. Shikenan da ƙarshe sai ya ce ai abin da ake ɗin sihiri ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu tawfiki a duk abin da muke yi. Allah datar da mu a duk wani abu da muke yi. Kai maka Allah, kamar lokaci yayi ko?
Da sauran.
Saura minti 7? A minti 7 za a iya yin wani abu?
Eh, ga ƙarashin maganan ba ƙarasa.
To ƙarasa.
إن هذا إلا قول البشر.
Subhanallah.
سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin abin da ya faɗa, abin da shi Walid ɗin ya faɗa, da ya ce ai wannan sihiri ne wanda yake tasiri a jikin mutum. Sannan me kenan sihirin yake nufi? Alƙur'ani ba. Ya ce Alƙur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kawai zancen da yake faɗa, ayoyin nan da yake faɗa, yake ratsa mutane, mutane suke jin ba su taɓa sauraron wani abu wanda yake ratsa jikinsu irin wannan abin da ya zo da shi ba. To wannan abin da ya zo da shi ɗin sihiri ne, shi yasa mai sihirin kuma mai tasiri a jikin mutum. Kaga wanda yake mai tunani irin nasa ko da baya san gaskiya, ya ji dama in yi ji alƙur'anin zai ratsa shi, ya ji ba irin zancen shi ba ne, ya ji, ya ji, amma ya manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi baya karatu tun kafin a turo shi annabta, mana ummi ne shi, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. To a ina ya je koyo sihirin a ɗan ƙanƙanin lokaci? A ina ya koya? Mun dai bayani akan wannan, kawai rashin son gaskiya ne. Sai ya ce kuma bayan wannan abin sihiri ne mai tasiri, kuma har yanzu wannan ai ƙaulul bashar ne, zance ne na wani bawa kawai, mutum ne ya faɗa. Ma'ana ƙur'anin nan da kuke gani to ba zancen Ubangiji ba ne, sihiri ne mai tasiri kuma zancen mutum ne, wasu ne suka zauna suka tsara, ko shi ne ya zauna ya tsara, amma ba zancen Ubangiji ba ne. Shikenan ya gama nashi. Allah maɗaukacin sarki ya ce sa uslihi saqar. Ka gama duk abin da kai, ka yi taurin kan naka, ka yi duk abin da za ka yi, ka faɗa duk abin da za ka faɗa. Yanzu girman ka bai zube ba a wajen mutanenka, Girman ka har yanzu yana nan. To amma ga sakamakon ka shine wuta za ka shiga, saƙar za a sa shi. Allah maɗaukacin sarki aka kawo tiket, an yanki tiket, aka ce to ga shi mana shikenan. Shi yanzu an rufe shafinsa, duk wani abu da zai biyo baya bayani ne kawai, amma shikenan an gama da shi. Tun daga nan da Allah maɗaukacin sarki ce sa uslihi saqar, aka ba da labarin saƙar da sauran duka bayanin da zai zo a gaban ayan nan, aka ce shikenan sai ya taɓi dukiyansa kawai dinga yin baya, dukiya babu, kaza babu. Amma cikin ikon Allah a cikin yaransa akwai manyan sahabbai, akwai manyan sahabbai a cikin yaransa. Akwai Walid bin al-Mughira, shine uban ko waye dan shi, waye dan? Akwai Saifullah al-Maslul, Khalid bin Walid shine ai Khalid bin Walid. Wani Walid din shi wannan Walid din kaga dai babban kafiri ne wanda yake mai girman kai, mai jiji da kai, amma ga ɗan shi ficaccen sahabi ne wanda yake da ƙarfi wajen yaƙi da yadda aka ba da tarihinsa yana nan. Kuma bayan shi ma akwai wani. Wato Allah Maɗaukakin sarki shine mai shiryarwa, zai iya ciyar, zai iya cire, shine ya ce ana cire menene aka rama kallahu?
يخرج الحي من الميت.
Aiwa, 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 aiwa.
الميت من الحي.
Haka Allah Maɗaukakin sarki ke ma'ana a cikin kafiri in aka ce hai a cikin rayayye ko kuma a cikin macece a cire rayayye, ai kafiri macece ne. Ma'ana cikin wanda yake shi bai da addini kaza da kaza, sai Allah iya ciro shi wani kuma daga cikin zuri'a, kaga mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, mutumin kaza, mutumin kaza. To Allah ya ba shi tiket ɗin shi, shi wuta zai shiga kuma ya tafi. Allah ya ba da labarin yadda take har aka zo ake gaya mana yaya wutan take. Allah maɗaukacin sarki ya ce alaiha 19, akwai mala'iku guda 19 a cikin wutan, wadda wa'annan mala'ikun suna nan da siffofi wadda aka siffanta wa mutum sai ya tsorata, dole za ka tsorata. Amma da yake kafiri kafiri ne, Abu Jahal da aka saukar da wannan ayan sai yake ce wa mutanensa, ku ji abin da yake faɗa, wai wutan ma mala'iku 19 ne kaɗai suke gadinta, mala'iku 19. To yanzu yadda kuke da ƙarfin nan, kowane mutum 10 ba zai gama da ɗaya daga cikinsu ba. Shi kawai abin da ya zo mar a ransa shi yake yi. Saboda haka ya ce in ya gagara ma shi zai iya riƙe 17 a cikinsu, shi zai iya riƙe 17 kawai, guda biyu su je su gama da su. Kaga wannan ba kuma ya sani ba, ya san cewa duk abin da yake faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma Allah maɗaukakin sarki bai nufe shi da shirya ba. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe insha Allah sai mu bayanin siffofin mala'ikun da kuma ayoyin da suke gaba. Mun yi baƙo babban malaminmu Malam Ibrahim, muna barka da zuwa. Kuma aka maka Allah barka da zuwa. Lokaci ya yi da kun ɗan faɗi kalma ɗaya biyu. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Kuma kallahu amana addu'a.
صلى الله النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا واليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا. ربنا ولا تحملنا علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وذرياتنا واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنى بها عليك. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعلنا حجة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.